Ya gabata cewa mun kasa zamanmu kashi uku. Akwai abin da ya shafi muƙaddima wacce ta gabata ta littafin Al-Qarafi Sani.
Duba cikin zauren
Sai abin da ya shafi lub, ma'ana gundarin abin da shine za mu karanta ɗin, wanda shine littafin At-Tadarruju fi Talabil Ilm, wanda asalinsa tafriginsa aka, ma'ana muhadara ce da shi Sheikh Abdulsalam Shuwairif ya gabatar, sai aka tafrigin ta aka dawo da ita a rubuce.
littafi.
Na ce tafrig dama ai shine juyewa.
Na'am.
Abu yana cikin ƙasar sai a juye shi a cikin
Paper.
takarda. Insha Allah fefofin ba su da yawa, amma magana take ciki tana da yawa.
Na'am.
Za mu yi ƙoƙari inda baya buƙatar dogon sharhi kawai mu karanta mu wuce. Kamar yadda ya gabata na yi bayanin manufa, ma'ana abin da ake so a cimma a ƙarshe. Su wane ne mu? Me matakinmu a yanzu a karatu? Inda a ilimi kana da ɗalibi, kana da malami. A cikin ɗaliban ma mataki-mataki, a cikin malaman ma mataki-mataki. To mu a ranmu yanzu mu a wani mataki muke? To sannan in an gama karatun kuma, shin matakin da muke jin muna kai zai canza ko ba zai canza? Ko kuma ma za mu gano cewa kwata-kwata ba mu
Ba mu kama ba.
kama hanya ba. Ya kamata a mai da mu daga rauda mu faro yawwa alif ba.
Allah ya taimake mu. Gaskiya ne. Amma dai ba a kama hanya ba. Wallahi ba.
Allah ya datar da mu. Hikimar karanta wannan littafin na daga cikin abin da ya ja hankali na sosai, ‘yan rikice-rikice da suke yawan faruwa a babin addini. Za ka ga kowa yana da bakin da zai saka, musamman abin da ya shafi social media. Wani lokacin abin zai baka takaici ƙwarai ƙwarai da gaske. Shi yasa kana ganin wani abu amma ba damar ka ce wani abu.
Kai magana.
Kawai dai sai dai ka ja bakin ka yi shiru.
Shiru.
Me hikimar haka? Sai ka dinga ganin wani wanda bai ma kamata ku yi magana da shi. A haƙiƙa bai kamata kai ku yi magana ta wannan malami da shi ba, saboda kowa yana damar ya laɓe ya rubuta a kansa a sarari ko abu abuwa ne, ko ta maƙale ta rubuta a kanta ummu
Bai kai ba. Wallahi bai kai ba. A Sheikh. Kaza. Na'am.
Wancan.
wance. Da wanda ana zo makaranta aji biyu za a kai ta.
Mm.
To amma tunda a nesa take ba a ganin ta, za ta iya rubuta komai, zai iya rubuta komai.
Na'am. Komai.
To za mu ji cewa shi ilimi ana mai irin wannan hawan ƙawara.
Na'am.
Haka kawai duk magana da ta zo kowa yana da damar ya furta wani abu game da ita. Sanin matsayi, mutum ya san tsayinsa, kamar yadda in za a yi mana ɗinki muke zuwa a auna mu.
Kowa tsayinsa ake
Kowa ba wanda yake zuwa ya ce a mai ɗinki da Allah a ƙara mai
tsayi.
in an yi rigar a ƙara mai mita kaza ko
Sai dai ana maje gaba.
Babu.
inci kaza, ko ya ce da Allah a mai wuya har nan. Kowa daidai shi yake nema. Takalmi lamba nawa za a siyo ma sai ya ce kaza nake sakawa.
Kaza.
Malam, akwai maje gaba.
Wato shi ma a ilimi mutum ya kamata ya san daidai awansa, kar ya zamto yana wuce inuwarsa, kar
Wallahi da maje gaba.
Da ne ma ake maje gaban malam.
mutum ya fi takalminsa, kar ya fi takalminsa tsawo.
Lokacin ana da kuɗi ne ake maje gaba.
Allah ya datar da mu.
Kayan mai ƙwari.
Malam ya ce at-tadarruj shine taken littafin. Bi mataki-mataki fi talabil ilmi, a cikin neman ilimi.
Mutane.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Ya ce sannan bayan haka, fa innana haƙiƙa mu fi hadha al-liqa'i al-qasir, a cikin wannan haɗuwar gajeriya, bi mashi'atillahi azza wa jalla, da ikon Allah Maɗaukakin sarki, sanatakallamu an mawdu'in muhimmin jiddan, za mu magana akan wani mawdu'i mai muhimmanci ƙwarai, fi talabil ilmi, a cikin neman ilimi, wa huwa tadarruj fihi, shine bin mataki mataki a cikin neman ilimi.
Step by step.
Wa hina ma natakallamu an at-tadarruj fil Lokacin da muke magana akan bi mataki-mataki a cikin ilimi na fiqh, aw fil ilmi umuman, me yasa malami sai fil fiqh, sai da ya ce aw fil ilmi umuman? Saboda fiqhun ya zama jininsa da tsokarsa.
Na'am.
Asalin suna abun at-tadarruj fi talabil, sai ya ce at-tadarruj fil fiqh aw fil ilmi umuman, saboda an saba da faɗin kalmar ilimi, duk maganar da za a yi haka za a yi.
Na'am. Umuman. Shi madararsa ce fiƙihun. Na'am.
Na fa inna na natahaddathu an juz'iyyatayn, to muna magana ne akan wasu ɓangarori guda biyu. Ana da ɓangare nawa?
Biyu.
Biyu. Aljuz'iyyatul ula, ɓangare na farko, annal mar'a, shi mutum mai neman ilimi, yabda'u bil adna, zai fara da na ƙasa, qabla al a'la, kafin na sama.
Allahu akbar.
In kasancewar man yarqa darja, duk wanda yake hawa step kenan, mataki mataki, fa innahu yabda'u bi adnahu, yana farawa da na ƙasa ne, thumma yarqa ila a'lahu, sannan ya hau zuwa ga na sama da shi.
Na'am.
Wanda zai hau tsani ai ba zai a ce ya taka na can ƙarshe ba, a sai abu ta yi wani aljani ne ko wani wata halittar daban.
Saman ba. Ko ne.
Dole mutum ya taka matakin farko, ya tafi na biyu, ya tafi na uku, har zuwa inda zai kai na ƙarshe.
Har na ƙarshen.
Wa huwa al-bada'atu bis-saghiri, shine farawa da ƙarami, qabla al-kabiri, kafin babba.
Na'am.
Wa bil ashali, farawa da mafi sauƙi, qabla al-as'abi, kafin mai wahala. Wa hakada, kamar haka, min al-ma'ani, daga cikin sauran misalai. Zai iya yiwuwa a ce a fara da takaitacce kafin mai yawa, shine ma'anar wa hakada min al-ma'ani.
Ma'ana.
Wannan juz'iyya ta nawa kenan?
Farko.
Ta farko. Wal amru Thani, abu na biyu, alladhi naqsiduhu bit tadarruji, wanda muke nufin da shi, muke nufin wato ainihin bi mataki mataki da shi, annal mar'a, haƙiƙa mutum, la budda an yastamirra fi ruqiyyi, ba makawa sai ya ci gaba da gudana a cikin ruqi, hawansa.
Na'am.
Mutum ba zai hau tsani ya kai rabi kawai ya tsaya ba.
Ce a tsaya.
Shi bai zauna a ƙasa ya ji daɗin rayuwa ba, sannan bai kai inda yake so ya kai ba.
Ya kai ba.
To da haka musamman a babin neman ilimi, in an ce mutum ya bi mataki mataki, ba ana nufin akwai matakin ƙarshe kamar matakin tsani ba.
Ya zama da ɗalibai.
Bi mataki matakin za ka yi ta yi ne, babu ranar tsayawa. Idh darju fil ilmi, saboda gudana da bi mataki mataki a cikin ilimi, laysa lahu haddun mahdudun, ba shi da wata iyaka a bar iyakancewa. Wa man dhanna, wanda duk ya tsammanin, annahu qad raqa li a'la darajati, cewa ya riga ya ɗare mafi ƙololuwar matakai a ilimi, wa wasala li asmaha, ya isa zuwa ga asmaha, ai mafi ɗaukakar waɗannan matsayin na ilimi, fa huwa fil haqiqati qad wasala li adnaha, to a haƙiƙa ya isa ne zuwa ga mafi ƙasƙancin mataki a ilimi. Duk wanda yake jin cewa su aya ilimi yanzu ina
Wane mutum?
ko wani mun ji shi daman kamar ba shi da lafiya, yana cewa ya tara muna karanta littafi, yake cewa ai su sun wuce wannan, sun wuce wannan mataki.
Na'am. Na'am.
Idan suna iya karantawa su gane duk abin da ya kamata a karanta su sun karanta shi. Yanzu ne ba kuɗi ba kuma ba abin da za su ci gaba da nema, ilimi ne harkar an gama.
Allah. An kai muntaha.
Shi kenan, Allah ya taimaka, su ma kuɗin Allah ya kawo. To duk wanda tunaninsa yake jin cewa ya kai wani mataki na ƙololuwa a ilimi, to a haƙiƙa bai je ko ina ba ne.
Je kawai. Na'am.
Eh, ya zama irin su AA Rufai.
Na'am.
Na'am.
Ko kuma shi koma waye.
In la nihayata lil ilmi, kasancewar ilimi ba shi
Ai shi kuɗin shi la adadi.
da iyaka. Wala yadhunnu al-mar'u,
Wallahi.
dan adam ba zai taɓa tsammanin annahu qad ahata bil ilmi, cewa ya kewaye dukkan ilimi ba, illa jahilun, sai dai in jahili ne.
La ya adadi.
Wa qad qala al-imam shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama ya ce, innal ilma, haƙiƙa ilimi, arba'atu arba'in, ɗayan huɗu ne. In ka kasa gida nawa?
Gurabe gurabe gurabe, mataki mataki guda huɗu. Man ta'allama ruba al-awwal minhu, duk wanda ya san ko ya koyi kaso na farko daga cikin kaso hudun nan, wa huwa aqallu hadhihi al-arba'i, shine mafi karanci a cikin waɗannan guda hudun, zanna annahu a'lamun nas, zai tsammanin cewa shine mafi sanin mutane, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani. Fa in ta'allama ruba ath-thani, in ya koyi kaso na biyu cikin kaso guda huɗu na ilimi, alima, zai fahimci annahu qad fatahu shay'un min al-ilmi, cewa wani abu na ilimi ya guje masa, wani abu na ilimi ya guje masa. Yanzu sai ya ƙara sanya ɗan ba cewa ba har yanzu ashe akwai abubuwan da bai sani ba. Wa annahu yahtaju ila ziyada, yana da buƙatar ya ƙara. Qala, ya ce, fa in ta'allama ruba ath-thalith, in ya koyi kashi na uku daga cikin kashi hudun ilimi, ai zada ilmuhu, ai idan iliminsa ya ƙaru, wa ta'allama ruba ath-thalitha, ya karanci ɓangare na uku, alima, zai fahimci anna ma fatahu min al-ilmi akthara bi kathirin mimma adraka, abin da ya guje masa na ilimi ya fi ninkin ba ninkin abin da ya riska na ilimi. An ji matakan ko? Na farko yana tsammanin cewa huwa a'lamun nas, duk garin nan wa ya isa? Zai zo ya ce ko Bin Baz ko Ibn Abdul
Ko Ibn Taymiyyah.
Ko Ibn Taymiyyah. Kaga ajhalun nas kenan, shi ne wanda yana mataki na Farko na can ƙasa.
Yana Na farko.
Yana mataki na can ƙasa. Wanda ya shiga cikin karatu ya so ka raina waɗannan waɗannan mataki.
Dole a kure sha
Mataki na biyu, sai ya dinga jin cewa ba ashe akwai ƴan wasu abubuwa, ƴan wasu abubuwa da bai sani ba. Har yanzu dai akwai sauran rashin lafiya tare da shi. Mataki na uku kuma sai mutum ya fahimci cewa ashe abin da bai sani ba ya ninninka abin da ya sani. Ya fara hankali, ya fara samun sauƙi. Wa hada huwa tariqatu ahli al-ilm, wannan ita ce hanya ta ma'abuta ilimi. Hina ma idza zada ilmuhum fil mas'ala, idan ilimin su ya ƙaru a cikin wata mas'ala, kathura tawaqqufuhum, sai dakatawa su ta yawaita. Ya ake nufi da dakatawa su ta yawaita? Da idan an tambaye mutum menene hukuncin kaza da kaza, haram. Me hukuncin kaza da kaza, biɗa. Me hukuncin kaza da kaza, kaza. To in mutum iliminsa yana ƙaruwa, abin da aka tambaye shi wancan shekarar ya ce haram, sai ga an tambaye shi wannan shekarar ya ce la adri, ban sani. Alamar mutum yana karatu, yana karatu. To za a ga ma'abota ilimi a tambaye mutum malami tambayar da in kai aka yi wa ka dinga zuba ke, za ka yi ta ba da amsoshi ke ta istidlali, amma sai ce shi bai sani. Kawai dabara ce shi bai taɓa cin karo da wani abu da ya shafi wannan. Ilimin mutum yana ƙaruwa, yana ƙara gane lungu da saƙo. Shi za a wasu ilimin su ya yawa da zai ga kamar suna da sakaci a cikin al'amarin da ya shafi raddi. Wasu suna tsammanin sakaci ne, to akwai abubuwan da kawai ya san ba abin magana ba.
Ba fa'ida.
Yawa, ba fa'ida. Inda mutum yana karatu ya san yadda aka yi ma'araka misali, mutum zai zo ya badda a wani aikin da in aka bibiya sai a ce ma Imam Ahmad ya yi, wani ya yi, wani ya yi, sauransu da sauran matsaloli ba za mu tsawaita haka. Wa zada ijabatu, ba da amsar su zai karu, bila adri, da faɗin ban sani ba. Kama qala al-Maimuni, kamar yadda Maimuni ya faɗa, lamma su'ila, yayin da aka tambaye shi, limal Imamu Ahmad rahimahullah, me yasa Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, yukthiru min la adri, yake yawaita faɗin kalmar ban sani ba? Qala, ya ce li ilmihi bil khilaf, saboda sanin sa ga saɓani. Saboda sanin sa ga saɓani. Me ma'ana sanin sa ga saɓani? Ya karanta littafin, ya karanta wani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Sai ya zamto in an tambaye shi Da ya ba da amsa kaza, sai ya karanto dalilin wasu da suka faɗi saɓanin wannan amsar, kuma ya karanta dalilansu ya ji su masu ƙarfi ne.
Mm.
Ya kasa yin rinjayar da wani abu akan wani, kawai sai ya ce la adari, bai sani ba.
Tarjihi. Mm.
Qala al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama yake cewa amma rubu ar-rabi, shi kashi na huɗu daga cikin kasa-kashen ilimi guda huɗu, fa innahu la yasilu lahu ahadun, to ba wanda yake iya riskar wannan kashi na huɗu.
Ahadun. Sai ya ƙure shi.
In mutum dai ya biyo waɗancan matakan guda uku, ya zo mataki na uku, yanzu ya samu lafiya, ya hau hanyar ilimi. To yaushe zai gama wannan matakin?
Ba rana.
Shi kuma ba a level 4 ko, amma ba a buƙata mutum ya dinga screening kenan.
Na'am. Mm.
Yau ya ta samun su ko ba kenan yana lalata, amma ba a koran mutum dai a wannan.
Shi ya zama Alhaji kenan.
Duk yadda za ka maimaita za ka yi ta yi.
Ya ta zuwa umara.
Wala yuhitu bil ilmi fihi basharun, wani ɗan adam baya iya kewaye ilimi a cikin wannan matakin na huɗu.
Mm.
Wadhalika, hakan ya faru ne annal ilma kathir, ilimi yana da yawa, wa laysa bisahl, ilimi ba abu ne mai sauƙi.
Mm.
Da haka duk wanda aka ji yana raina cewa ɗan wannan littafin kwana kaza ma sai a gama da shi, sai a haddace shi, sai a yi wane ne da sauransu, to akwai aiki kenan a gabansa.
Mun gama shi. Mm. Mm. Da sauransa.
Ko ya dinga jin cewa ilimi wani abu ne mai sauƙi, kawai za a yi a wuce wajen.
Mai sauƙi. Ɗanye ne shi. A rubu'in farko yake.
Wa ma min sahibi ilmin, babu wani ma'abocin ilimi illa wa hunaka man huwa a'lamu minhu, ba sai ka samu wanda ya fi shi sani. In ka gama kamban wani, sai ka je ka ga ya durƙusa a gaban wani ya sunkuyar da kai, ba tawadu'u mutum yake yi.
Wani. Mm. An wuce shi.
Yawa an wuce shi ne, an haure matakinsa.
Mm.
Yawa to haka shi ma wancan wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kama dakhala Shaykh Taqiyuddin, kamar yadda Shaykh Taqiyuddin ya faɗa.
Ali. Mm.
Waye Shaykh Taqiyuddin?
Za ka sa taƙiyar ne? In ba a taƙiyar dini ne za ka
Taqiyuddin. Waye Shaykh Taqiyuddin?
Malam.
Za a yi mu faɗi littafin da ya faɗa ɗin sai mu ji fi muqaddimatir raddi 'ala al-mantiqiyyin, a cikin muqaddimar littafinsa mai suna ar-radd 'ala al-mantiqiyyin.
Na'am.
Wane ne ar-radd 'ala al-mantiqiyyin?
Wani aboki ko ya mutu shi ne.
Wannan malamin Sheikh Abdulsalam Shuwair, kar a manta, malami ne daga cikin malamai na mazhabar Hanabila, yana bin mazhabar Hanabila. To duk lokacin da aka ji wani ya ce ƙala Sheikh Taqiyuddin, kuma ma'abocin mazhabar Hanabila ne, yana nufin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Haka suke kiransa da shi. Eh, Taqiyuddin. Duk da baya son suna. Da haka duk inda aka ji ya ce ƙala Sheikh Taqiyuddin, yana nufin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa annahu ma min tasawwurin, cewa babu wata surantawa illa wa yujadu tasawwurun a'la minhu, ba sai an samu wata surantawa da ta fi shi ɗaukaka, wa adaq, ta fi shi kaiwa makura, ma'ana ta fi shi zurfi.
Na'am.
Yanzu misali, za a iya zuwa a tambayi malami a ce, malam, menene hukuncin ƙarin gashi? Sai ya yi bayani, sai ka gane. Sai ka ji an tambayi wani malami, sai ya yi jawabi, sai ka ji ka gane nasa akan na wancan. To duk yadda tasawwurul ilmi shine yadda mutum yake fitar da ilimin.
Fitar da bayanan.
To duk inda ka samu wani wanda ya fitar da wato ainihin ilimi, sai ka samu wanda yake fitar da shi sama da yadda yake shi fitarwa. To haka in za ka yi ta lissafawa, za ka yi ta samu.
Na'am.
Ka karanta littafin wani, akwai bayani, akwai kana karanta na wani, sai ka ga
Shi ma ba magana.
ba magana, ya kere nasa.
Na'am.
Nahika, malam ya ce ballantana ko bari dai anil ma'rifati bil akhbari, akan sanin hadisai. Ma'ana tasawur kawai a cikin bayani ma wani yana wuce wani, to ina ga yawan sanin hadisai. Wa anil istinbat, da iya zaro hukunci daga cikin alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da yake da alaka da waɗannan abubuwan, min umurin, na al'amura. Idil ilmu, saboda shi ilimi ɗayan uku ne. Imma an yakuna tasawwura, ko dai ya zamto surantawa ce.
Bayani.
Iya
Bayani.
Iya fitar da shi da bayaninsa. Ma'ana a kawo wa mutum matsala sai ya zamto da abin da yake tattare da shi na ilimi zai yi haɗe-haɗensa ya kanikanci.
Na'am.
An fahimta? Ya fito da ya fitar da bayanin matsala. Wa in ma an yakuna hifzan, ko ya zamto haddace, wastizharan, da bijirarwa. An tambaye shi, shi da kansa ya tuna al'amru yaqtadi wujuba kaza kaza kaza, sai ya bayanin matsala. Kaga wannan me za a kira shi?
Hifzan.
Tasawwur. Sai aka tambaye shi sai ya ce qala al-imam Malik kaza kaza. Kaga haddatowa ya a maganar wani ya isa. An ji mataki na nawa?
Na biyu.
Na biyu. Wa in ma an yakuna intajan bi hukmin, ko ya zanto mutum zai haifar da wani sabon Sabon hukunci.
Hukunci.
Ma'ana irin matsalolin da suke faɗowa.
Irin su Malam Ibrahim.
Na?
Irin su Malam Ibrahim kan.
Misalai muke hasashe.
Ba a magana. Wa fi kullum min hadhihi al-umuri thalathati darajat. A cikin kowanne daga cikin waɗannan al'amuran guda uku suna da nasu matakai.
Na'am.
Idan in haka ne, fa inna ma ko fa hina ma natakallamu an at-tadarruj fil ilmi, a yayin da muke magana akan bi mataki-mataki cikin ilimi, fa innana natakallamu an amrayni, muna magana ne akan wasu al'amura guda biyu. Al'amru al-awwal, al'amari na farko, albada'atu bis-saghir qabla al-kabir, farawa da ƙarami kafin babba, wa bil ashali, da farawa da mafi sauƙi, qabla al-a'sari, kafin mafi wahala.
Wahala.
Ko a babin boko aka zo aka yi wa mutum abu mafi wahala kafin mai sauƙi, ai zai ji a jikinsa.
In ma ya gane ba.
Za a ga ɗan firamare sai a kai shi level 1.
In ya gane ma kenan.
To in ya gane, in bai ji kamar wasu duwatsu ake hikimo masa ba.
Zuwa Na.
Allah ya datar da mu. To haka ilimin addini yake, aka fara da mutum mai girma mafi wahala sai ya zamto an rasa komai. An ji mataki na nawa? Farawa
Daga ƙarami zuwa
da ƙarami zuwa babba, mai sauƙi zuwa mai wahala.
mai
Wal amru Thani, al'amari na biyu, an ya'lama al-mar'u, mutum ya san cewa annal ilma yahtaju ila amadin tawilin, ilimi yana buƙatar zango mai tsawo. Kamar yadda ala la tanalu ilma illa bi sittatin sanubiba an majmu'iha bi bayani sai ce zaka'un wa hirsun wa istibarun wa daruratu wa irshadu ustadin, sai ce wa tulu zamani.
لا. ببيان ذكاء وحرص. وإرشاد وطول الزمان.
Ba zai mutum kawai ya waye gari yau ya zama malami ba saboda ya zuciya.
Na'am. Ba zai yi ba.
Mm.
Ina.
Mu ma za mu yi zuciya kawai mu zama
Wala Amadu.
Wallahi sai ya jima.
masu ilimin nan. Kawai gobe da gari ya waye kawai sai a ga ya fito a malami.
Illa hayaniya.
Mm.
Tamannaita an tumsiya faqihan munadiran.
Young Sheikh.
Kana burin ka wayi gari kawai ka kai yammaci ka zama babban malamin fiqhu mai bincike bi ghairi ana'in, ba tare da wahala ba.
Abadan. Abadan. Abadan.
Abadan.
Yace wal jununu
Funun.
Fununu.
hauka fanni fanni.
Kala kala ne.
Wannan gaskiya ne.
Na fannin mutum shi inda rabansa ya faɗo kenan.
Shi a nawa kansa.
Ya nasa haukan a nan nasa haukan yake.
Na'am.
An fahimci waɗannan in muna magana bin bi mataki mataki a ilimi, farawa daga na ƙasa zuwa na sama, ƙarami sannan
Na sama zuwa babba, mai sauƙi
Mai sauƙi.
babba, mai sauƙi sannan mai wahala.
zuwa mafi wahala.
Sannan kar mutum ya ji cewa in an ce abu mataki mataki a ilimi akwai wata matattakala ta ƙarshe.
Mm.
Babu.
Babu.
Babu, kawai ana so ne a ci gaba da tafiya.
Babu. Matattakalar ƙarshe
Na'am.
Babu
kawai kabari wallahi.
Majalisa.
na
Matattakalar ƙarshe kabari.
kabari min al-mahmaratu ila al-maqbara.
Lahad.
Za a ta riko da alƙalami har zuwa lokacin da za a tsinci kai a cikin kabari.
Kai mutum maƙabarta. Na'am.
Min al-mahdi ila al-lahdi, daga zanin goyo
Ila lahad.
Zuwa maƙabarta.
Zuwa likafani.
zuwa kabari. Na'am.
Na'am.
Walidhalika, saboda haka ne fa inna Zuhri rahimahullah, Imam Zuhri Allah ya masa rahama, wanda Imam Zuhri shaykhul Imam Malik, malami ne na Imam Malik, ya kulu yana cewa al-ilmu, shi ilimi, in a'taitahu kullaka, in ka ba shi baki ɗaya kanka, a'taka ba'dahu, sai ya baka wani Za ka samu duka ba.
Ba zai yi ba.
Fala muntaha lahu, ba shi da iyaka, ba shi da magariyar tikewa. Wa kana ulama yaquluna, malamai sun kasance suna cewa al-mahbara, za a yi ta riko da tawada, ila al-maqbarati, har zuwa makabarta. Wato shi karatu yana daɗi, ko mutum kawai mutum ya dinga bujiro da wasu matsalolin yana a zuciyarsa yana juya su, shi ma wani abu ne da zai haifar da mutum farin ciki. Akwai daɗi da ni'ima da mutum zai gode wa Allah ya ga mutane suna takabbut, ma'ana suna tambula a cikin wasu al'amura sun kasa ganewa, kai kuma kana kalla ka fahimta.
Na'am. Ka fito da matsala.
Ko iya wannan ne daɗin ilimi ya isa mutum ya yi karatu.
Na'am.
Na'am.
Allah ya datar da mu ya ba mu ikon yi dan shi.
Amin.
Wahala karatu ai ta wuce a ce an yi ba dan Allah.
Wallahi ta wuce.
Wallahi ta wuce. Na ba zai yiwu ba.
Allah ma ta sha Ko ka zama almajiri ba za ka sa kaya ba zai yi ba malam.
Ko zai yi Malam Ismail? Ba zai yiwu a yi karatu ba dan Allah ta yaya?
Wallahi ba zai yi. Saboda mutum sai ya haƙura da abubuwa da yawa.
Wato wane ne ya isa a yi ba dan a yi dan shi in ba
Babu.
Babu, babu, babu.
Allah ba? Wa zai iya biya? Babu.
Malam, mutum ko araman nan zai zama, ko araman nan mutum zai zama sai ya haƙura da abubuwa da yawa na rayuwa.
Wani lokacin Sosai sosai.
Mm.
To kuma ka takura kanka a rasa nan, a rasa a rasa can, ai an samu matsala.
Kaga in yi ba don Allah ba ya cuci kansa. Can inda mutum ya rabu can
Kai baka sake jiki ka yi rayuwa ba, ka je gidan zu da sallah, ka tafi
Wallahi malam.
kaza, ka tafi kaza, duk baka yi ba.
Duk ba kai ba kuma ba ka zama malam ba.
Kuma a je lahira kuma baka ba Allah ba.
Mm.
Ai an samu matsala.
An samu matsala ƙatuwa.
Babba.
Shi yasa musamman wani lokacin mutum yana karanta Qur'ani yana jin me Alƙur'ani ya ƙunsa, zai ƙara tunawa kansa Qur'ani ya fi ƙarfin a karanta don a burge mutane.
Ya fi.
In dai mutum ne da zai ji yunwa, ya ji ƙishirwa, buƙata da kama shi ya yi bacci, a ce an biya Qur'ani don shi, an wuce wannan matakin.
Ji bacci. Wallahi.
An wuce.
Allah ya datar da mu da karatu mai
Amin.
Amin.
ikhlasi. Malam ya ce fal insanu yaktubu ilma, shi dan adam ba zai gushe ba yana rubuta ilimi, wa yadrusu, yana karantarsa, wa yanzuru fihi, yana nazari a cikinsa, wa yusailu, yana tambaya, wa yuzakiru, yana muzakara. An ce muzakara shine mutum ya zauna ya tattauna ilimin tare da abokan karatunsa, wa yu'allimu, yana karantarwa, ila an yi kubara, har zuwa lokacin da za a binne shi a kabari.
Karatu.
Wa yudrasu fi qabrihi amin yudrasu
A yi darasi A tambaye shi ko?
fi qabrihi, a tambaye shi, a rufe shi, a turbuɗe shi a cikin kabarinsa, ko ya tuttike a cikin kabarinsa.
A tambaye shi cikin kabarinsa, cikin kabarinsa. Kabarinsa.
Wa hada ya dulluna, hakan yana nuna mana ala akan annal ilma, cewa ilimi la budda fihi min at-tadarruji, babu makawa sai an bi mataki mataki, wa ziyada, sai kuma an yi ƙoƙarin ƙarawa a koda yaushe. Wan nabda, da mun ba a manta ba, tun a farko malam ya ce in muna maganar bi a tadarruj fil ilmi muna da juz'iyyatai, ko wato yankuna guda guda biyu.
Juz'iyyatayn. Na'am. Biyu.
Ya ce aljuz'iyyatul ula shine ya gabatar mana da wancan al'amarin guda nawa? Guda biyu. Albada'atu bil asghari bis-saghiri qabla al-kabir, ashal qabla al-a'sar, sannan adna qabla al-a'la.
الصغير إلى الأكبر إلى الأكبر. نعم. قبل الأعسر. نعم. أعلى.
Al'amari na biyu shine mutum ya san cewa su waɗannan matakan da ake bi na ilimi ba su da ƙarshe.
Iyaka.
Wannan duk a ƙarƙashin juz'iyya ta farko ne.
جزئية الأولى. نعم.
Mm.
Yanzu za mu tsallaka juz'iyya athaniya.
جزئية الثانية.
Wa nabda bil juz'iyyati athaniya, wato za mu fara da juz'iyya ta biyu qabla al-ula ko ba'da al-ula, kafin ta farko, liqisariha, saboda takaituwarta. Fa inna na naqulu, muna faɗa, la budda anna al-mar'a, babu makawa haƙiƙa mutum, yu'na bi hadha al-amr, lallai ne ya kula da wannan al'amarin. Wa huwa madha? Wanne ne al'amarin? Anna al-ilma lahu darajat, ilimi yana da matakai matakai. Wala budda fihi, sannan babu makawa, min al-istimrari, na ci gaba da gudana a wannan layi na ilimi. Walidhalika yaqulu ahlul ilmi, saboda haka ne ma abota ilimi suke cewa la budda lil mar'i min al muraja'ati lima madha, babu makawa ga mutum Ya dinga bibiyar abin da ya shuɗe na abin da ya karanta na ilimi. Wal istizadati mimma lam ya'lam, da kuma ƙoƙarin ƙarawa cikin abin da bai sani ba.
Ya ta gawa.
Wa qad sabaqa ma'ana, ya gabata tare da mu, fi liqa'ina fil amsi, a cikin haduwar mu ta jiya.
Jiya. Eh.
Jiya mu haɗu.
A daman ai shi ɗin muhadara ya musu.
Su mana.
Muhadara ce yake gabatarwa.
Eh, muhadara ce.
Na'am.
Anna ahlal ilmi yaquluna, ma'abuta ilimi suna cewa la budda an yakuna lil mar'i hirzun, babu makawa sai mutum yana da hirzi. In an ce hirz shine taska, inda mutum yake taskance abubuwansa yana ajiye su. Aw yakuna lahu hizbun min alqur'ani, ko ya kasance yana da wani hizbi na alqur'ani. Ba makawa, kar ka waye gari kawai in dama ta samu in karanta, an ba da samu ba shikenan.
Dole.
Ko shafi ɗaya ne lallai sai mutum ya ce zan dinga karantawa kullum na alqur'ani. In izu ɗaya ta kama, in izu biyu ta kama, saboda muraja'ar abin da ya gabata.
Ya gabata.
La budda an yakuna lahu hizbun min alqur'ani fi kulli yawmin, ba makawa sai mutum yana da wani hizbi na alqur'ani a cikin kowane rana. Wa qad dhakaru li dhalika haddan, sun ambata wa hakan iyaka. Ma'ana saukar alqur'ani a wani lokaci mutum ya kamata a ce ya dinga yin sauka. To malamai sun ambaci iyakar lokacin da in ka fara karatun suratul Fatiha bai kamata ka ƙetare shi ba ka sauke ba.
Sai ya
Ko mutum biye yake, wani haka zo an ce za a yi sauka, shi kawai tunda ba hadda yake ba, masu hadda su suke da Qur'ani, shi ban da shi. Kawai ban da shi, tun da bai haddace ba ko ya iya karantawa ma, in an ce a yi tilawa ana nufin ban da shi.
Na.
Saboda shi ba ne mai shigo da shi addinin Allah. Qur'ani ba nasu ba ne, na alarammomi ne.
Ba nasu ba ne. Na.
Kama na qala Ibn Abi Ya'la, kamar da Ibn Abi Ya'la ya nakalto. Me ya nakalto? Ittifaqa ahli ilmi, ko ittifaqa ahli ilmi, haduwar ma'abuta ilimi, ala akan annahu yukrahu lil mar'i, an karhanta wa mutum ay yamurra alaihi 40 yawman, kwana 40 su shuɗe gare shi bila qira'atil qur'ani, ba tare da ya karance alqur'ani.
Na'am.
Ka kwana 40 ba ka karance alqur'ani.
Baka sauke ba.
Makruh. Me yasa ba su ce haram ba?
Saboda ba aya ba hadisi.
La nasa alaihi, ba nasi alaihi.
Ba nasu.
Mm.
Amma dai abun kunya ne musamman ga Alaramma
Abin kaico.
Mm.
wanda zai iya karantowa da kansa kwana 40 bai yi sauka ba. Abun kunya ne.
Malam, muna yi.
Allah ya datar da mu. Allah ya shirya mu. Hatta wasu alarammomin mutum ya karanta alhamdulillah rabbil alamin ya kai minal jinnati wan nas, shi ma ya shiga cikin jerin wa Ramadana ila Ramadana.
Can muna yi kwana 40 ko 30 ma mun yi.
Wani in dai ba Ramadana ne ya zo baya yin wannan, baya sauka. In ya faro ya zo innama sabilu mai ƙoƙarin gaske kenan, sai a kwanan biyan abubuwan su rikice har ya manta ma a ina ya tsaya, sai ya kuma farowa.
Ya
Shi yasa za ga farkon hadda ya fi faɗi. Suratul Baqara ko ka yi tilawa ko baka yi tilawa ba,
Ya ga tana.
da an zo an ce a karanta Baqara, kowa zai iya karance ta. Za a iya karanta Ali Imran, za a iya shiga Nisa'i. In an shiga Ma'ida za a ɗan yi abubuwan da aka yi. In an shiga An'am kuma sai a gane masu tilawa da marasa marasa tilawa.
Masha Allah. A nan sai mu.
Yawwa.
Aiwa.
Da irin surori na ƙasa daga Ahqaf zuwa da an ce alaramma zauna biye sai ya zauna ya biye.
Malam. Ai ko a masallaci ma malam, idan liman ya ɗan ɓata.
Na? Yawwa, an fi gyara. Amma sanda ake can lokacin jan sallah
Ai sai a asham. Wallahi mutum uku sai su gyara ba.
Mutum 10 wasu firgita.
musamman da irin sallar dare tarawih da tahajjud, komai tilawar mutum, duk tilawarsa, komai cikar masallaci, yana jin ɗar a zuciyarsa ya shiga jan sallah ba wani da zai
Na.
A rama a bayansa.
iya tuna masa a bayansa.
Mm.
Kuma ka san akwai inda ba wanda ya isa ya tuna ma, sai masu ƙoƙarin wani lokacin wani in ya ga ba alaramman sai ya ɗau Ƙur'ani ya riƙe ya buɗe.
Ya buɗe ba.
In aka zo inda kake buƙatar tashe a tashe ka, wani ya iya tashin ka, wani ya tura ka je ya hargitsa haka ƙara tafiya wani wajen.
Ya hargitsa ka.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Wa qad jaa anna kathiran min ahli al-ilm, ya zo cewa da yawa daga cikin ma'abota ilimi Min kibari ahli ilmi fil hadith, bari ma yana daga cikin manya-manyan ma'abota ilimi cikin ilimin hadisi.
Allah Dan can da ubaran
Kana yukthiru min muraja'ati al-hadith alladhi hafizahu, ya kasance yana yawaita muraja'ar hadisan da ya haddace. Ya haddace amma yana yawan muraja'a su.
A ga muka yan yara ba.
Faqad dhakara adh-dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya faɗa fi risalatihi, a cikin littafinsa Manaqibu Sufyan ath-Thawri, matsayi na Sufyan ath-Thawri, anna Sufyan, haƙiƙa Sufyan ath-Thawri, lamma tuwfiya, yayin da ya rasu, wa arada man hadarahu an yughsilahu, waɗanda suka halarto jana'izarsa sai suka yi nufin su yi masa wanka, hallau niqatahu, sai suka warware ɗamararsa.
Kuma yana son aran ma tashi lafiya. Lokacin muna yara.
Ba ana kiran Asma'u zatun nitaqaini ba, mabociyar ɗamara guda biyu. Me dalilin kiranta da sunan zatun nitaqaini? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi nufin hijira da Abubakar, suka je suka tare a cikin kogo. Ai ta haɗa musu abin da za su dinga ci na guzuri. Da ta tashi tana da ɗamara a jikinta, sai ta warware ta tsaga ta gida biyu,
Na'am.
Mm.
ta ɗaure buhun da ta zuba musu abin a ciki. To abin da mutum zai ɗaura a ƙugunsa na ɗamara shi ake kira da suna nitaq. To shi Sufyanu Thauri da ya mutu, suka warware nitaq ɗinsa, ma'ana ɗamararsa, domin su cire tufafin jikinsa, alladhi yarbitu bihi izarahu, wanda yake ɗaure zaninsa da shi.
Iya wani ya kira ni.
Wa wajadu fihi waraqa, sai suka tarar da takarda a ciki. Ya zira takarda a ciki. Falamma fatahuha, yayin da suka buɗe ta, fa idza fiha atrafu hadith, sai gashi a ce wasu sassa ne na hadisi ya rubuta.
Mm. Mm.
Da an ɗan samu faraga sai a zaro a karanta, kuma duk an haddace ba, amma ana ƙara
Allahu akbar. Maraja'a ne. Muraja'a.
muraja. Bayan Allah an mutu kyakkyawar mutuwa,
Mm.
domin kuma Allah sarki, wani abin laifin mata ba za a fitar daga aljihunsa. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Fanzur, ka duba, kaifa anna Sufyana, yaya Sufyan, ma annahu min huffazil hadith, tare da kasancewarsa daga cikin hafizan hadisi, wa ulama'ihi, malaman hadisi alkibar masu girma, yana cikin su, ila an mata, har zuwa sanda ya mutu, rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Wa ma annahu mata sharidan taridan alaihi rahmatullah, duk da cewa ya mutu ne sharid tarid. Ma ma'ana sharid?
Haka. Wanda bai san
Ma ma'ana tarid?
Malam Usman. Ya sunan shi ne.
Ba ta zuwa Qur'ani ba.
Mm?
Ba masharrid.
Mm.
In an ce sharid, shi da mutumin da aka kora ba shi da inda zai je. Kai yanzu Kano nan ka taso, nan ka sani, sai da ka shekara 50 da iyalinka, ko a ce an kore ka, kar a kuma jin labarin ka a garin.
Musulmi.
Musamman rayuwa irin ta wancan lokacin da mutane ba su fiye barin garuruwan suna komawa. Yanzu a birni ai za ka samu in an kore ka an ce ka tafi Kaduna, ta yiwu akwai wasu 'yan uwanka.
Mm.
To amma na wancan lokacin kan ka samu wani ɗan uwanka da za ka iya zuwa wajensa a wani gari, duk kuna waje ɗaya. To aka kori Sufyanu Thauri, amma duk da haka ba a bar karatu ba, ba a bar ilimi.
Ba ajiye hadisi.
Ya mutu ba shi da tsayayyen gari. Wa ma'a zalika, tare da haka, fa innahu yuraji'u ma hafizahu, yana muraja'a abin da ya haddace. Wa yajma'u atraf al-hadith, yana tattara sassa na hadisai, wa yahfazuha, yana haddace su, wa yastadhkiruha, yana tuntuntunin su.
Tin.
Wa zalika, yana haka ne, annahum fi zaman al-awwal. Wannan fa'ida ce da ya kamata a kalla sosai. Su a zamanin farko, lokacin magabata, yajma'una al-ahaditha, suna tattara hadisai, allati rawuha min tariqin wahidin, waɗanda suka rawaito su ta hanya ɗaya. Fa yatadhakkaru hadhihi al-ahadith, sai su ta maimaita waɗannan hadisan, li'annahu rawa isnadaha min tariqin wahidin, Saboda ya rawaito isnadin su ta hanya ɗaya. Fa hiya tariqatuhum fil hifz, wannan ita ce hanyar da suke bi wurin haddace hadisai. Fa yahfazuna bi i'tibari al-asanidi, suna haddacewa ne ta hanyar lura da sanadi, la bi i'tibari al-abwabi, ba ta hanyar lura da babuka ba. Kama hiya tariqatul mutaakhirin, kamar yadda take hanya ce wannan ta mutanen da suka zo daga baya. Wa ya fahimci me ake nufi?
Mm.
Su wasu da suke haddace hadisi suna haddace shi ne da isnadi. Misali isnadin da ya zo an Bukhari ko haka dai zuwa sama, to duk zai ta haddace wannan wanda dai to da isnadi iri ɗaya. Kamar yadda mu kuma yanzu ana haddace babul miyahi duka a haɗe, sai babun najasa duka dai haka. So shi ne tsarin.
Ana su yanzu in aka zo aka ce an Muhammad bin Ibrahim, an Musa ibn Yazdada, kaga ai jerin isnadi iri ɗaya ne. Za a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta yi ambaci wani hadisi a babin alwala, sai a kuma cewa an Muhammad ibn Ibrahim an Musa bin Yazdada, sai a ambaci babi a cikin
Babin sallah.
babin sallah, a ambaci duk da wannan dai isnadin guda nawa? Guda ɗaya. To su da haka suke haddace hadisi ba tare da lura da cewa wannan na farko ɗin a babin sallah yake, wannan a babin kaza ba. Mu kuma a yanzu duk haddada da zaka sai dai ka haddace hadisan babin alwala, ka tafi na sallah, ka tafi zuwa abin da ya sauwaka.
Na. Sauƙi muke yi.
Idan dan haka ana qasdi min hadha hatta yamarra fi kulli sanatin ala al-fiqh kulli, har sai idan yana kewaye fiqhu a cikin kowace shekara baki ɗaya fiqhu. Ma'ana idan fiqhu matsaloli 1000 ne ake karantawa a cikin fiqhu. Ba da misalin yadda za a fi ganewa.
Misali.
Ai in aka zo ko a boko ana fitar da topics da suke ƙarƙashin wani subject ko? Yanzu ko a turanci za a zo a ce part of speech, sai a fitar da abubuwan da suke ƙarƙashi.
Mm.
Haka ne? Sai a ɗau kowanne daga ciki a ta warware shi, a ta warware shi, a tsallaka wani matakin, a tsallaka. To shi ma fiqhu yana da farko, yana da ƙarshe. To bayan da za a mutum ya zama masanin fiqhu sai ya zamto duk shekara yana sauke fiqhu. Yana fara tun daga babin farko har zuwa babin ƙarshe. Min awwalihi ila akhirihi, daga farkonsa zuwa ƙarshensa. La budda an yaqra'a fi sanati al-fiqh kullah, ba makawa sai ya karanta fiqh baki ɗayansa a cikin shekara. Min at-taharati, tun daga babin tahara, ila al-iqrar, har zuwa babin iqrar. Idan yanzu an tambaye mutum wani babi ne farkon babi a fiqh, zai ce ne wani babi ne ƙarshe? Na al-iqrar. Me al-iqrar ɗin? A cikin wani kitabi yake zuwa?
Ash-shahada.
Na wannan istilahi ne wannan fiqhi. Sai kana kawo istilahi wanda yake na malaman tauhidi. Al-iqrar a cikin kitabul hudud yake. Mutum ya zo ya ikirari da kansa cewa yayi kaza.
Kaza.
Aw min at-taharati ila al-itqi, ko kuma daga kitabut tahara zuwa kitabul itqi. Wa zai ban misalin malamin da ya jeranta littafinsa a irin wannan tsarin?
Umdatul Ahkam.
Umdatul Ahkam, Bulughul Maram.
Bulughul Maram.
Daga tahara zuwa al-itq. Aw min at-taharati ila al-qada'i, ko daga tsarki zuwa kitabul qada.
Mm.
To wannan ya danganta daga malami zuwa malami. Ba wani abu ne wanda yake da nassi akan cewa lallai sai an tsaya akan babi kaza ba.
Ɗaya tsari ɗaya.
To amma dai malamai ba su fiye haura waɗannan matakan guda uku ba. Aw ghairihi, ko wani sa, min at-tabwibati, daga cikin yadda malamai suke bi gurin tsara babunansu. La budda an yaqra'a kitaban kamilan, ba makawa sai mutum ya karanta littafi cikakke, walau marratan wahidatan, ko da sau ɗaya ne. A ba misalin da mutum zai karanta littafin da mutum zai karanta guda ɗaya ya zanto ya kewaye fiqhu baki ɗaya.
Bulughul Maram.
Bulughul.
Lala, wanda kana maganar littafin Ahadithul Ahkam.
Hadisi ne.
Littafin hadisi, ba littafin hadisi.
Saboda biyan Izziya malam.
Na
Izziya ma ba shi ba.
Menene?
Wai Izziya.
Izziya.
Wannan
Za a ba misalin wani littafi takaitacce da ya bayani akan da ya kusan tattare masail na fiqh.
littafin wani wanda muke Alfi.
Bahiyya a ce duk shekara zai dinga karanta shi daga farko zuwa ƙarshe. To me kake tsammani ga mutumin da zai dinga sauke durar duk wata?
Zai bala'i. Zai bala'i shi ne.
Ba nan ƙarami ba.
Wallahi zai bala'i.
Duk wata a ce zai karanta durar daga farkonsa zuwa ƙarshe, saboda karatun da aka tattare a ciki a taƙaice yana da Yana da yawa sosai.
Da yawa.
La budda an yaqra fi sanati al-fiqh kullahu min at-taharati ila al-iqrar, aw min at-taharati ila al-itq, aw min at-taharati ila al-qada, aw ghayrihi min at-tabwibat. La budda an yaqra kitaban kamilan walau marratan wahida. Qala, yake cewa wa aqallu an-nasi fi dhalika, mafi ƙarancin mutane akan haka, man yaqra'u fihi mukhtasaran, shine wanda yake karanta wani takaitaccen littafi kamar durar ɗin da muka faɗa. Ayan ka kwatanta shi da sauran littattafai na fiqh, za a ga cewa takaitacce ne, ba shi da yawa. Wa hadhihi min aghrad al-mukhtasarat, wannan yana daga cikin manufar yin takaitattun littattafai, saboda ya zamto mutum ya samu sauƙin kewaye ilimin cikin ƙanƙanin lokaci. Fa inna min aghrad al-mukhtasarati, saboda yana daga cikin manufofi na takaitattun littattafai, allati ju'ilat laha, wanda aka sanya musu, istizkar ilimi, halarto da ilimi da bibiyarsa, wa muraja'atuhu, da muraja'arsa. Fa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, man yakunu indahu min ash-shughli, zaka samu wanda a gurinsa akwai shagulgula, ma yamna'u min qira'ati al-mutawwalati, abinda zai hana shi karanta dogayen littattafai. Falikai ta kuna faqihan, saboda ka zamto malami na fiqh alal haqiqati, a bisa gaskiya, la budda an taqra fi kulli sanatin marratan min awwalihi, marratan al-fiqh min awwalihi ila akhiri. Ba makawa duk shekara sai ka karance fiqh tun daga farkon sa zuwa ƙarshen sa. Malami ce wal ajibu, abun mamaki. In mun karanta za mu zuwa abun mamaki anna fi zamanina hada, hakika a cikin wannan zamanin namu, asbah kathir, la wala aqulu ba, da yawan mutane, ba wai ina cewa wani ɓangare ba, wai wani ɓangare abin ba wai ya shafi wasu takaitattun mutane ba ne, ya shafi da yawa. Kathirun minan nasi yatasaddaru lil hadith, zai zo ya shige gaba domin yin magana an azaimil masaili, akan manya-manyan matsaloli, wa kibariha, manya-manyan su gima-gima daga cikin matsaloli. Walam yaqra qattu abwaban kamilatan min abwabil fiqh, ko so ɗaya bai taɓa karance babuka daga cikin babukan fiqh. Ma'ana zai iya magana ya ba da fatawa, ko so ɗaya a rayuwarsa bai taɓa karanta fiqh tun daga tahara zuwa al-fiqh, bai taɓa karanta fiqh tun daga tahara zuwa al-iqrar. Malam sai ba mu wasu misalai, ya ce la ya'rifu al-ja'alata, bai san al-ja'ala, wala al-kafalata, bai san al-kafala, to wala ya'rifu kathiran min al-hudud, bai san da yawa daga cikin hadduka, haddin hiraba, kamar haddin al-hiraba, duk zan dawo kan waɗannan, wa ghairiha min al-abwabi, da wasu su daga cikin babubuka, allati buwibat, waɗanda an yi musu babi a cikin littafin fiqh. Kalmomi nawa ne muka ji a cikin waɗanda suke
Ajala.
Na?
Akwai ajala.
Akwai alja'ala, sai
Al-kafala.
Sai
Sai
Sai al-haraba.
Al-haraba.
Al-hiraba ko?
Hiraba.
Dukkanin su mun gani, mun karanta su. Wannan alja'ala ɗin mun yi a cikin Bulugul Maram, mun yi alkafala. A yi bayani me aka nufi da alja'ala.
Sanya.
Kila ne dai ban sani wanda aka soke guda guda su ne alja'ala.
Wanda ya faɗa akwai kyauta.
Na. Wallahi ne.
Me alkafala?
Kafala raino kenan ko?
A'a.
Kafala
Ni kuma nake so.
na
Nawa za a biya mutum?
Kamar dai.
Ba haɗa abin sadaka sai a faɗa.
Kafala.
Allah ya ce sidira ɗaya.
Kafala cikin wannan
Sidira ɗaya za a bayar.
Akwai wani ɗinsa shi ma cikin manhajin
A haɗa abin sadaka.
Na.
Zainab. Ko faɗa bisa billahi. Na?
Arado.
Za a haɗa.
Ya kamata a harada.
Za a
Malama ta faɗa.
Me za a bayar?
Ta yi mai bayani, ta gama komai.
Ba wai bayani ake to malama yi bayani. Ban ji ba ni. To sake. Tsoron da kike ji. An ce alja'ala suna cewa ne aqdun ne yaltazimu fihi ahad tarafaihi bi taslimi iwadin natijatan 'an al-manfa'ati al-ma'lumati fi zamanin ma'lumin aw majhul.
Jingina.
Ma'ana wata alaƙa ce ta
Ta ƙulla.
An ce alaƙa ne ta ƙulla kulli ne na wata alaƙa da ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙulla alaƙan nan zai ɗaura kamar bayar da wani lada sananne a madadin wani aiki sananne a cikin lokaci sananne ko wanda ba sananne ba. Abin nufi,
A maimaita.
Za mu kar mu tsaya a kansa. Abin nufi shine irin al'amuran da ake musamman yanzu harkar online, za a baka wasu task a ce ka yi, in ka cika su
Za a baka airdrop.
Za a baka kaza. An fahimta? An san wane zai cika ɗin. Kai da shi kuka yi magana cewa kai wane yi min aiki kaza an baka kaza.
A'a.
Kawai duk wanda ya zai samu wannan Wannan kaza ɗin.
Za a bashi. Kaza.
To wannan shi aka yi suna ja'ala. Ko mutum kawai in zo in ce da Allah wani ya share masallacin nan a ba shi 1,000. Ya sunan abin da ja'ala ce. Yana da bambanci da ijara. Yana bambanci da ne ijara. Ijara shi ne kawai in zo in ce wani share mun In ya share rabi, bai share rabi ba,
Share. Shi wannan an saki zancen. Ba a ijara.
Za a biya shi kuɗinsa. Ba duka ba, za a biya shi ne.
Ai bai cika sharaɗi ba mana.
Lala, bambancin ja'ala ɗin da ijara nake so. Ja'ala ita ce yanzu ka cika wasu task ɗin baka cika wani ba.
Ba za ka samu.
Ba za ka samu complete ba, a baka daidai matakin da ne. Ya share rabi in ijara ce muka zo muka yi da shi cewa za ka yi aikin yini a kan ₦1,500 misali. Sai ya ba da aiki tun daga 8 har zuwa azahar. Ko ya ce gaskiya shi tashi ne.
Ya gaji.
To dole ne a lissafa daidai kuɗinsa A bashi.
A bashi.
An fahimta? Wani ya sare bishiyar nan in biya shi 500. Ba ni ba nemo ka ne na ce kai na sare Yauwa, kawai sai aka samu wani zakakurin na ma da ban san waye ba, kawai ya zo ya yi rabi ya gaji.
Sai ya fara ya gaji.
To bai sai ya zo ya ce in bashi kuɗi ba, ni me na nema?
Wani ya sare.
Kawai sare bishiya shine yake ɗaukar wannan sakamakon da za a bayar. An fahimta?
Allah ya saka.
Wannan ita ce ja'ala. Alkafala kuma shine ilzamu jaiz tasarrufi ko ilzamu jaiz tasarrufi ihdar badani man alayhi alhaq. Shine lazimtawa ma'abocin hankali kawo jikin wanda wani haƙƙi ya hau kansa.
An kama shi ya ci bashi, an kai station, an riƙe.
A rage.
Ko? An kai shi kotu aka ce za a yi beli, amma ana buƙatar wani yauwa garanto mai mataki kaza, sai ka je karɓo belinsa. Yanzu wa yake da alhakin ya mayar da wannan mutum?
Shi wannan garanta.
Gaban alƙali.
Garanta.
To abin da ya shi ake kira suna kafala. Garanto shi ne kafil ko wanda shi yake yin wannan aikin. Ita kuma hiraba shi ne wanda Allah madaukakin sarki zai fassara mana: wa inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Shi wannan shine haddin ne hiraba, yaƙar Allah da manzansa ko yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Me haddin nasa? Ko a kashe mutum, ko a gicciye shi, ko a yanke hannunsa da ƙafarsa bisa ga saɓani, ma'ana a yanke hannun hagu Da ƙafar dama.
Kafar dama.
Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw, ko a kori mutum daga irin waɗanda ake yi wa haka. Ya haɗa da mushrikai, kafirai kenan, masu yaɗa ɓarna a ban ƙasa, irin masu fashi da makami, yan kidnapping.
Ai kawai su wannan a kashe su.
Yau ya haɗa da ne masu sai da ƙwaya, dilolin wiwi da sauransu. A duk sun cike cikin yin wa yas'auna fil ardi fasada. Shi yasa ba ƙasashen da suka damu da irin waɗannan abubuwan suna kashewa suke yi. Saboda akwai abin da ake kira suna ad-daruriyatul khams, larurori biyar da ya wajaba a kiyaye wa mutane su. Na farko akwai an-nafs, na biyu ad-daruriyatul khams guda biyar ne. Duk abin da.